أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A wannan rana ta Ashura ɗaya ce daga cikin abubuwa guda biyu da suka sanya wannan watan ya fito kuma suka ɗamfari da wannan watan. Inda an ambaci watan Al-Muharram, to za a ambaci waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko ita ce wannan rana ta Ashura, wanda ya tabbata a hadisi a cikin Sahihi Muslim, hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba, da cikin Sahihul Bukhari ma da sauran littattafan hadisi, cewa rana ce da tun lokacin jahiliya sukan yi azumin wannan rana. Kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya sami Yahudawan Madina ma suna azumin wannan rana. Aka tambaye su mai dalili, suka ce rana ce da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna. Sai manzon Allah ya azumin wannan rana kuma ya umarni a azumin wannan rana. Duk da cewa kafin manzon Allah ya zo Madina mutanen jahiliya suna yi. Kafin a wajabta Ramadan, azumin rana Ashura wajibi ne. Amma da aka wajabta Ramadan, sai zamana wanda ya ga dama ya wanda ya ga dama ya bari. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar wajen yin azumin wannan ranar. Manzon Allah ya ce azumin rana Ashura yana kankare zunubin shekarar da ta wuce, yukaffiru sanatal madiya. Wannan shine kwadaitar wanda manzon Allah yi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nufin ma ya azumci watan, ya azumci ranar 9. To kuma Allah bai kaddara ba, sai zan bai shekarar bata kewayo ba, ya zama ya koma zuwa ga Allah. Da haka sai zama abin da ake so mutum ya azumci 9 da 10, Tasu'a da Ashura. Wannan shine yayi cikakken abin da ake so. Wanda ba zai iya yin guda biyu ba, to sai na ranar 10 ga wata. Akwai hadisin da ya nuna zaka iya yin 9, 10, 11, amma na bai da inganci. Wanda ya fi inganci shine 9 da 10, sai kuma yin 10 kaɗai. Idan mutum ya haka, to ya dace da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azumin wannan rana ya tabbata a cikin hadisai da dama, akwai a Bukhari, akwai a Muslim, akwai a littattafai da dama. Haka kuma a gefe guda akwai masu mai da wannan rana rana ce ta farin ciki da murna, wanda wannan kuma bai da asali. Hadisan da suka zo akan sallar cika ciki ba su da inganci. Idan kasancewar mutum ya yi azumi ya sa ya canza abinci, ya siyo kayan marmari, ɗabi'a ta mai azumi, wannan babu komai. Amma mutum ya da niyyar lada, da niyyar cewa wata ibada ce, wani abin da ake so, wannan bai da asali a cikin addini. Asalin abin ya samo ne daga waɗanda suka kishiyanci Shi'a. Su Shi'a ranar suna baƙin ciki, suna kuka, suna dukan kansu. Su kuma waɗancan saboda su kishiyance su suka ce mu kuma ranar farin ciki za mu. To amma wannan bai da asali a sunna. Abu na biyu da ya ɗamfari da wannan rana shine kashe Hussein, Allah ya ƙara masa yarda. Ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗa ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah ya kaddara an kashe shi a cikin wannan rana ta Ashura, wanda mutane sun kasu a gida uku dangane da abin da ya faru a wannan rana. Akwai wanda suka ɗauki wannan rana rana ce ta baƙin ciki da kuka da dukan jiki, balma suna fara baƙin cikin tun daga shigan Muharram har zuwa ƙarewarsa, har bayan ƙarewarsa da wasu kwanaki har zuwa 40. Suna yin wannan da sunan suna baƙin cikin kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna taya manzon Allah baƙin ciki da kuka da makamantan irin waɗannan maganganu ɗin, wanda kuma alal haƙiƙa ba su da asali a sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ma har a littattafan waɗannan mutanen su kan sun karuwayi da suka nuna a abubuwan da suke yi a ciki ba daidai ba ne, irin dukan jiki, irin yaga tufafi, Irin zubar da jini, irin ihu. Wannan su kansu a littattafan sun kawo cewa wannan ba daidai ba ne in musiba ta samu mutum ya yi haka. Wannan banda hadisan da suke ta ɓangaren sunna. Mu dama a sunna akwai hadisai ingantattu da manzo Allah ya nuna cewa in musiba ta samu mutum ya yaga tufar shi, ya daki jikin shi, wannan baya kan tafarkin mu. Laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Wannan yana na a cikin hadisai na sunna da yawa. To hatta su kansu a Shi'a din za ga suna da hadisai irin wannan. Misali, a malamin su Muhammad bin Ali ibn Hussein ibn Babawayhi al-Qummi, yana a cikin littafinsa ya yi babu yana cewa anniyahatu min amalil jahiliya, yin kuka da ihu yayin musiba yana cikin aikin mutanen jahiliya, cikin littafin Man La Yahduruhu al-Faqih. Haka nan Muhammad Bakir al-Majlisi, ɗaya daga cikin malaman su, a cikin littafin sa Biharul Anwar, juz'i na 82, shafi na 103, shi ma yayi babi da ya ce anniyahatu min amalil jahiliya, a kuka da ibe-ibe idan musiba ta sami yana cikin aikin mutanen jahiliya. A cikin dai Bihar da Anwar da littafin Mustadrakul Wasa'il da waninsu masu ka hadisi suka dangana shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sautani mal'unani, sauti guda biyu sauti ne la'antattu a gurin Allah, yubghiduhum Allah, Allah baya son su. Iwadun inda musiba, ihu da wayyo Allah yayin musiba, wa sautun inda ni'ma, da kuma sauti yayin fitar da wata ni'ima ko kuma wani abu na farin ciki ko yayin waƙa. Haka nan cikin littafin Mustadrakul Wasa'il har wa yau akwai riwaya daga Ali bin Abi Talib, ya rubuta wa Rifa'a ibn Shaddad yana cewa iyyaka wan na hana ka kuka da ihu alal mayyit, ga matacce, bi baladin, a kowane gari yake. Da haka kowane gari kake da iko, kake da dama, to ka guji irin wannan abu, kar ka bari ayi. Haka nan daga Sayyidina Aliyu dai a cikin littafansu al-Majlis ya ka cikin Bihar al-Anwar, Sayyidina Aliyu yana cewa salasun min a'malil jahiliya, awwa uku suna cikin ayyukan jahiliya, la yazalu fiha al-ansab, la yazalu fiha an-nas hatta taquma sa'a. Mutane ba za su gushe ba suna waɗannan abubuwa har alkiyama ta tashi. Al-istisqa'u bin nujum, neman shayar da ruwa ta hanyar amfani da taurari, wa ta'nu fil ansab, suka a cikin nasaba, a dinga batanci ga mutum cikin nasaba shi, sai ce wanne ya hatu alal mauta, da ihu da kwarmato da kwakwazo da cewa na shiga uku, na lalace, dai kuka na lalace, na banu, irin wanda yake cewa da yin shi alal mauta ga matattu, wanda yana cikin ayyukan jahiliya. Hatta dukan jiki da suke yi ko dukan ƙirji da fuska da suke yi, wannan duk suna cikin abubuwan da a littafansu ma an hana. Muke duba littafin Alkafi na Alkulaini da juz'i na 2, shafi na 222, da littafin Almajlisi cikin Biharul Anwar, ya zo daga Ja'far Sadiq, limamin su na shida, yana cewa man daraba yadahu ala fakhidhihi inda musiba habita ajrahu. Duk wanda ya ɗauki hannunsa ya daka kan cinyarsa saboda wata musiba, to ladan shi ya rushe. Wannan magana ta Ja'far Sadiq sun kada cikin littafin su Mustadrakul Wasa'il.